To jama'a masu kallon mu, barkanku da kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharshin jaridu, ɓangare da ke cikin shirin namu na karin kumallo. Inda yau muke tare da Nuruddin M. Abdallah, wanda shine edita na jaridar ta 21st Century Chronicle, wanda ake bugawa a nan babban birnin tarayya Abuja a kuma yanar gizo. Wanda kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan safiya ta Alhamis. Don Nuruddin, barka da kasance da mu wannan ɓangare.
Rabi da barka ka dai.
Don da kusan yawan manyan labaran namu shine ya danganta, wato magana ta fito daga ɓangaren gwamnatin tarayya ne da cewa akwai yiwuwar a iya kaddamar da dokar ta ɓaci a jihar Anambra muddin dai aka wato ci gaba da fuskantar barazana da kuma kalubalen tsaro. Kuma in tabbatar da cewa lalle zaɓen da ake shirin yi na gwamna a ranar 6 ga watan Nuwamba yana nan daram. Sai kuma inda rundunar sojan Najeriya tabbatar da cewa ta ƙayyade wato watanni 3 masu zuwa domin ganin an murkushe 'yan ta'adda. Sai labari na gaba wanda ya shafi abin da majalisar tarayya take cewa ta amince ne da kiyasin kuɗi da ya kai tiriliyan 16.39 a matsayin kasafin kuɗi na shekara ta 2022. To bari mu fara da magana da ita kanta gwamnatin tarayya ta yi, kusan ana ganin zai zama kusan tamkar gargaɗi ne na cewa idan matsalolin da ake fuskanta a jihar Anambra, wanda ya shafi tada hankula da kuma kisan da 'yan ƙungiyar na IPOB, wacce aka haramta ƙungiyar, take yi, kuma a dai lokacin da ake fuskantar wannan zaɓe, akwai yiwuwar a ƙaddamar da dokar ta ɓaci domin a ga an canza fasalin yaƙi da wannan matsala a wannan yanki. Ya kallaci wannan furuci da shi ya fito daga bakin ministan shari'a Abubakar Malami?
To, abin tambaya a nan shine, wa gwamnatin tarayya take gargaɗi a Anambra? Gwamnan Anambra, majalisar jiha, majalisar dokokin jihar Anambra, ko kuma 'yan IPOB ɗin? Abin da muka sani shine harkar tsaro gaba ɗayan shi na ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne, da sojoji, da 'yan sanda, da jami'an gidan yari, da jami'an farin kaya DSS, shige da fice immigration, da jami'an civil defense, duka suna ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne. Duk waɗannan hukumomin tsaron da na lissafa, ba wanda ke ƙarƙashin gwamnan jihar Anambra. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma shine, idan aka ce ma shi wannan dokar ta ɓaci, me ake nufi? Me bambancin? Kai ne kake da matsala, kuma ka san kai ke da matsala, kai ke da kuma hukumomin da za su iya magance wannan matsalar, sai baka yi ba, sai kai kuma sai kake cewa za ka sa dokar ta ɓaci. Ka tuna, dokar ta ɓaci fa ba irin dokar ta ɓacin da Obasanjo ya sa a 2004 a jihar Plateau ba ne, ba kuma irin dokar ta ɓacin da Obasanjo ya sa ba ne a jihar Ekiti 2006. Idan ka tuna, Obasanjo lokacin da aka yi rikicin kabilanci a Jos nan, an kashe sama mutane da mutum 1,000 misali, duk da dai yana da bambancin siyasa da shi gwamnan lokacin da Arewa. Kawai sai je announcing cewa ya cire, ya kafsa dokar ta ɓaci, sannan kuma ya cire gwamnan, ya dakatar da majalisar dokoki, ya dakatar kusan da madafan iko na jihar. Jihar Plateau ta tafi kotu misali, ya naɗa a kantoma General Chris Ali. To, ka'ida dama in kasa dokar ta ɓaci, shugaban ƙasa ƙarƙashin sashi na 305 cikin baka ɗaya, biyu, uku har zuwa huɗu, an lissafo yadda za a iya sa dokar ta ɓacin nan. Yana iya sawa idan Najeriya na fama da yaƙi, ƙasa na fama da yaƙi, ko aka samu wani annoba, fari ne, gobara ce, flood ne misali, ko kuma irin abin Boko Haram ɗin nan. To kuma shi yasa an ka tuna lokacin da Jonathan ya zo a dubu biyu da shekara ta 2014, da ya sa dokar ta ɓaci a jihar Borno, jihar Yobe da jihar Adamawa. Me yi? Ai lokacin jihar Ekiti ta tafi kotu ai, kuma Supreme Court sun bayyana komi cewa a'a, shugaban ƙasa ko kuma majalisar tarayya ba ta da daman ta cire gwamna ko ta dakatar da shi. Kawai abin da za a yi shine, idan tunda akwai dokar ta ɓaci yanzu misali, za a ga an tura sojoji da yawa, 'yan sanda da yawa da sauransu, sannan kuma mutanen jihar nan ana iya cewa misali an rufe kasuwanni. Fundamental human rights da tsarin mulki ya yi garantiyin a matsayinka da ɗan ƙasa, ana iya daƙile shi.
Kamar doka ta ɓaci ce misali.
Wato dai abubuwa za a tsaurara su.
Da tsaurara su. To kuma abin da nake cewa shine, to ita gwamnatin tarayya me za ta yi da ya fi na yanzu? A misali jihar Anambra misali, sojoji ne suka yi kaɗan, 'yan sanda ne suka yi kaɗan, ko kuma menene? Waɗannan mutane a kai musu yaƙi inda suke mana.
Wato kana ganin maimakon a ce ita wannan kalma ta fito wata ke ake ganin kamar tana da tsauri, a ce dokar ta ɓaci, da ma cewa ta za ta tsaurara matakan tsaro domin yaƙi ta'addanci, da ya fi sauƙi kenan.
Yanzu kaga ai an canza kwamishinan 'yan sanda, an tura special forces. Abin da ya kamata kawai a yi shine ya kamata su hukumomin tsaron nan da na lissafo yanzu misali a yi wani irin dandazo. A nan bar duka duka murabba'in kilomita nawa ce? Ba ta za ce mai girma ba misali in ka ɗauki ma faɗin ƙasa da sauransu. Sannan kuma wani abu shi yanzu misali abin da shi babban ministan shari'a ya faɗi haka, ya kasan ya jawo cece kuce. Mutane na cewa me yasa Anambra, me yasa ba Zamfara ba misali, me yasa ba Kaduna ba, me yasa ba Katsina ba, me yasa ba Sokoto ba?
Su ma matsalolin da ake fuskanta.
An fi kashe mutane a waɗannan jihohin da lissafta da misali Anambra. Kuma wasu abin da suke cewa, na ga kasan komi yanzu an siyasantar da shi. Na ga ƙungiyar Kiristoci CAN sun mai da martani, ƙungiyar 'yan Middle Belt sun mai da martani, kuma manyan lauyoyi sun mai da wannan da sauransu. Abin da ya kamata kawai shine dole ne gurin tarayya ta yi hoɓɓasa. Harkan tsaro ba ƙarƙashin gwamna yake ba, harkan tsaro na gwamnatin tarayya ne kawai. Maimakon a fito ana kalamai na siyasa, wannan kalamin siyasa ne kawai, because ba wani abin da ba zai sha bambam. Idan kana ganin gwamna ne matsala, baka iya cire shi. In kana ganin mataimakin shi ne matsala, baka iya cire shi. Idan kana ganin majalisar dokokin jiha su ne matsalolinka, ba za ka iya cire su ba. Abin da za ka yi shine kai deploying din DIG yanzu misali na 'yan sanda ya je wurin, ka tura 'yan sanda misali 100,000 jihar Anambra. Ka duba taswiran dukkan girman ƙasanta nawa ne. DSS ma abin da ya kamata ka yi, a yi abin nan once and for all.
To ina ganin bari mu ji ga labari na gaba wanda shi ma yana da kusan kamar ceceniya ne da wannan labari, wanda ya shafi abin da rundunar soji suka ce ne sun da kusan watanni 3 ne domin ga cewa an murƙushe duk wasu 'yan ta'adda da ake fuskanta a sassa da ake fuskanta irin wayannan matsaloli. Idan ban manta ba, mun san cewa ko a baya lokacin su Buratai da suka zo sabo, lokacin ita kanta wannan gwamnatin da ta kafa a shekarar 2015, an zo da irin wannan alkawarin, an ce a cikin watanni 6 za a gama da 'yan Boko Haram. To amma har yanzu kusan za a ce ba a gama da su ba. Amma dai kana ganin tunda wayannan sabbin sun zo, suna ganin cewa akwai karsashi kuma suna ɗaukan matakai daban-daban da kuma salon yaƙin da suke ganin kamar suna canzawa. Maganar watanni 3, kana ganin akwai yiwuwar za su kawo ƙarshen ta'addancin nan?
To su ma dai kasan sojojin da su kamar su ma zama 'yan siyasa. Wannan furuci da ya is too generic, it has to be specific. Ka fahimta? Idan yanzu misali, ok, yaƙi da 'yan ta'addan Boko Haram ko kuma a'a yaƙi da 'yan ta'adda masu sace mutane da ke arewa maso yamma ko kuma arewa maso tsakiya, da wa yake magana? Circular ce, signal ne aka watsa ma kwamandojin da ke waɗannan wurare, ko kuma a'a an zauna a Abuja ne kawai an ga 'yan jarida da TV aka ce mun ba su kaza? For it to be effective, wannan dokar dole ne za su be specific ne.
Wato idan ana son abin ya
Muna da misali hukumar soja tana da operation da yawa da take. Operations ɗin da suke ɗin nan akwai Safe Haven, akwai Rawan Daji, akwai Puff Adder, akwai wane duk da sauransu. Kuma duk suna ƙarƙashin wasu manya-manyan commands ne. Wasu suna ƙarƙashin misali one, two div da ke Kaduna misali, one div da ke Kaduna, wasu suna ƙarƙashin eight div da ke Sokoto, wasu suna nine div da ke Maiduguri da sauransu. So abin da ya kamata a shine GOCs nan, general ne za ka ba wa target, ko kuma a'a kwamandojin da ke lura da waɗanda da ke jan ragaman waɗannan yaƙoƙi da ake kamar operation kaza, operation kaza ɗin da ne ka ba wannan target ɗin. Sannan kuma idan misali abin da ya kamata a yi kenan, target ɗin ya kamata ya zama specific ba generic ba. Kamar na Shekau ne da Buratai ya ringa yi, an ba kamo Shekau ba. Mun ta lissafi, mun ta lissafi, ya ba da wannan target ɗin na ya kai sau 9, ba abin da aka yi.
To amma ba wanda aka yi punishing. Yanzu misali, idan ka ɗauki aikin banki, aka ɗauki ni misali Malam Aminu a matsayin manaja, za a ce okay, cikin wata ɗaya ko wata 2 ko wata 3 in samo kwastomomi da za su zo su yi ajiya misali da ya kai misali biliyan 1. Idan aka albashi na da komi da komi ya ta'allaka ne ga wannan, na iya meeting ɗin target ɗin ko ban iya ba. Idan na kasa, ba manaja zai zauna ne muna shan tea, a'a, buɗe ƙofa za a yi, to malam, masha Allah.
Wato kana ganin su ma da a ce ana yi musu wannan matakin
Abin da ai shi yasa aikin gwamnati duk ya zama na abu ai. Idan da akwai targets da ake ba mutanen nan, wasu ba wai ba za su iya bane, a'a, ba za su yi bane. Sun san ko ba su yi ba, ba abin da zai faru. Yanzu bari baka kuma example. Idan misali ina kwamishinan 'yan sanda, dan sanda na jiha, ina da DPOs ai, akwai area commands, akwai DPOs. Zan ba da target: idan aka yi kaza a wannan ɗinka sau kaza, to wallahi zan cire ka.
Tunda ya gaza.
Gazawa ce. To amma ba haka zaka je ga mutum ya zauna baya komi, ga abin da ya kamata ya yi, kila ma an kawo mishi intelligence din, ya ki ya mai da wannan intelligence din actionable. Misali, za ga an yi abu, sai ka ji an ce maka ai su jami'an tsaron an ma kawo musu cewa abu kaza fa zai faru, amma suka yi zaman su, sun san ko da abin ya faru ba wani mataki da za a ɗauka a kansu.
To Allah sauki.
Amin.
To bari mu je ga wato matakin da majalisar tarayya ta ɗauka na amincewa da kiyasin kuɗi na triliyan 16.39 a matsayin wato hasashen kasafi na 2023. Wanda ke ana ganin cewa wannan kasafin ya karu da yawa fiye da kasafi na baya. Tunda a da dai kusan an tunanin ma kasafin ma zai kasance triliyan 13.98, amma sai aka zo a kara saboda wasu tunani da ake, wasu kuɗaɗe da ake za a samu. Amma ya kallaci kasafin na 2022, kana ganin cewa batun wannan karin abu ne mai iya yiwuwa, ko kuma ya kallaci dai abin?
To idan ka duba dai farkon farawa, ka san kasafin kuɗi hasashe ne. Already idan ka tuna kwanakin baya da aka shi wannan kundin da somin taɓi ne da ita za a kama majalisa ta amince, shine ok, za mu target ɗinmu muna so ya mai kasafin kuɗinmu muna so ya zama daga misali kiyasi kaza zuwa kaza ne. Sannan kuma za mu ɗora shi ne, yana da turaku. Turakun shine na farko, me za mu samu, ta ina za mu samu? Harkan mai ne. Kuma man nan za mu ce ok, to muna tsammanin cewa za mu sa man nan misali a ganga na dala 70 yanzu misali. Na manta yadda aka yi approving. Sannan kuma bayan haka muna tunanin cewa na cikin shekarar da za mu shiga za mu ringa haƙo gangar mai miliyan 2 ne kullum. To idan muka sai da gangan mai miliyan 2 a wannan kuɗin da aka faɗi ɗin, za mu iya samun kaza. Sannan kuma za mu iya samun kaza wurin jami'ar shige da fice ta customs, za mu iya samun kuma wannan mai karɓan haraji ta FIRS da sauransu, inda ake samun kuɗin shigan kenan. To sannan kuma ga abin da za mu kashe, ga bashin da ake bin mu, za mu yi servicing ɗin debt, za mu biya albashi, allowance da sauransu. Sannan kuma muna so mu yi ma talakawan Najeriya aiki misali na triliyan 3. Idan ka haɗa duk abin da za mu samu da abin da za mu kashe, kaga da triliyan 13 ne da wani abu, yanzu an mai da shi 16. Saboda kuma particularly abin da ya faru wannan
Doka nan ta mai.
Dokar nan ta mai da aka yi ɗin nan, akwai abubuwa da sai ana iya, za a iya rage wasu abu, sannan ana iya ganin za a iya samun kuɗi. Amma dai the most important thing shine yan Najeriya na kukan bashi. To yanzu wannan Kasafin yana da giɓin sama da triliyan 6.
Kasafin. Wanda ke kuma idan ana so a aiwatar da kasafin, dole sai an ciwo bashi.
Ah, dole ne, saboda ai yanzu misali za a ga nawa ne kuɗin bashi da zamu biya? Ya fi triliyan 3 ai.
To amma kana ganin akwai hikima a sa kasafin da yawa kuma a dinga ciwo bashi domin a aiwatar da wannan kasafin?
Ah, Malam Aminu, kasafin nan ka maida shi dala ka gani nawa ne. Ai ba ma abin da za ka bugi kirji ba ne. Ka je ka duba kasafin kuɗin Angola, ka ɗauki kasafin kuɗin Najeriya ka haɗa shi da 'yan uwanta da suka ta'allaka, tattalin arzikin su ya ta'allaka ne ga mai ɗin na ɗanyen man nan. Ka ɗauki na Angola ka mai da shi dala ka gani. It's nothing to write home about ai. Duk da mu ke the biggest economy. Sannan kuma ni abin da ka san harkan bashi bashi bashi, mutane za ga ana ta gaske zancen lamarin shi ne, kamar yadda na taɓa faɗi, girman bashinka girman tattalin arzikinka.
Kamar katin waya ne, idan kana sa katin wayan 500, 1000, MTN ko Airtel za ka iya cin bashin katin nan na wurin 2000 ko 3000. Akwai wanda zai iya cin ma na 10,000 misali. Amma idan kana sa na 100, na ₦50, na 100, na 200, ba za su iya baka fiye da na 200 ba. So girman tattalin arzikinka, girman da za sannan kasafin kuɗin mu wala is even embarrassing idan ka haɗa shi da sauran ƙasashe na Afirka. Kasafin kuɗin mu bai kai na Angola ba.
To Allah ya sauke.
Amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridun na wannan safiya. A madadin shi bakon namu ne, wato Nuruddin M Abdallah, wanda ga muku ne edita na jaridan nan ta 21st Century Chronicle, wanda kuma ya kasance tare da mu a wannan safiya ta Alhamis, kuma inda muka duba batutuwa dama. To Nuruddin, muna godiya.
Allah mun gode.
To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren idan mikiya kashi na biyu, inda a can ma zan haɗa ku da wasu 'yan jaridan don su kawo muku muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka nake cewa kasance tare da Umar Faruk Musa a idan mikiya kashi na biyu.